Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ita shi goron zabi, wanda kuma kan yi gagarin matuƙar faranta wa 'yan ƙasa rai, sai kuma wani ɓangare dai za mu ce ya baganta wa makiya, musamman ma dai ƙasashen da ba sa ganin ƙasar ta Nijar ta fara ci gaba. A kuma zalika dai zai ƙara jin batu akan batun makamashin uranium din cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai suke ci gaba da ƙara samun nasara da kuma ci gaba da samun wasu mafita. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin dangane da batun sabon hurɗar man fetur a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar din ta fara fuskantar wasu alƙibla, wanda da hakan zai ƙara taimakawa domin haɓaka mai a cikin ƙasar da kuma kawo ci gaba tare da bunƙasa tattalin arziki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yanzu dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma da Allah masu sauraro, za mu so da ku yi sharing na wannan rahoto domin yan uwa su ji irin tattalin arzikin Nijar da kuma irin yadda Nijar din ta fara tunkarin sabuwar alƙiblar hulɗa da fetur ɗinta da ƙasar ta China. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, da wanda shine farkon kama da ziyara wannan ta tawo mai albarka, Bari mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai ya sake tashi da kaso 30 cikin 100, wanda hakan da ya gagarin matuƙar faranta wa 'yan ƙasar da kuma irin yadda gwamnatin Nijar din ta fara jin daɗi tare kuma da jinjina da irin yadda 'yan ƙasa suke ci gaba da jurewa tare kuma da taya gwamnatin ƙasar ta Nijar din da addu'o'i da dama domin ganin tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa tare kuma tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasa. A kuma zalika dai Nijar ta tunkari sabuwar alƙiblar kuɗin fetur da ƙasar ta China. Gwamnatin Nijar ta sanar da ɗaukar sabbin matakai da za su ba ta damar cin moriyar arzikin man fetur fiye da baya, inda take neman daidaiton albashi tsakanin ma'aikatan Nijar da kuma na ƙasar ta China da kwaskware dokokin man fetur a cikin ƙasar. Sabbin matakan hudar Nijar da China a aikin man fetur da taron majalisar ministoci ya ɗauka sun haɗa da daidaita girman albashin ma'aikatan ƙasashen biyu masu aiki iri ɗaya da ba su kariya da doka da ƙara 'yan Nijar a manyan mukamai a kamfanonin man fetur da mallaka wa 'yan kasuwan Nijar kwangila da bisa ga al'ada China ake baiwa kamfanoni na waje. Wato dai a halin da ake ciki da yanzu dai gwamnatin Nijar din ta fara daidaito al'amura, yayin da dai yanzu dai za a fara ba wa manyan 'yan kasuwan ƙasar ta Nijar, za a fara ba su manyan kwangiloli, wanda dai a baya ƙasar China da kuma wasu 'yan ƙasar China ne su ne dai ake ba su wayannan kwangiloli, wanda hakan dai ya bakaranta wa gwamnatin CNSP rai. Kazalika gwamnatin Nijar din ta ce tana nazarin yin gyaran fuska ga wasu dokokin aikin man fetur a ƙasar da suka shafi yarjejeniyar jigilar ɗanyen mai da kamfanin Mako na China ke yi ta bututu zuwa tashar ruwan Kwatano, wato can ƙasar ta Benin. A halin da ake ciki da gwamnatin Nijar din ta bayyana kan cewa dole sanyar yarjejeniyar jigilar wannan ɗanyen man fetur din da kamfanin na WAPCO domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara tabbatar da ingancin al'amura. Haka zalika gwamnatin Nijar din ta ce tana nazarin yin gyaran fuska ga wasu dokokin aikin man fetur a ƙasar. Niyami ta kuma gudanar da sabon bincike kan kuɗaɗen da ake kashewa wajen gina wannan bututu na man fetur. Wasu 'yan Nijar sun fara yaba wa waɗannan matakai. Muhammad Alkibir, jagoran kawancin ƙungiyoyin fararen hula na Senaji, ya ce matakai ne da ke akwai a cikin dokokin Nijar, amma gwamnatocin da suka shuɗe suka jin tsoron aiki da su a gaban wata babbar ƙasa. Amma yanzu cikin wannan juyin juya hali da muke ciki, in ka ce ba za ka mutunta ɗan Nijar ba, za a gaya maka gaskiya, za a ce ka tattara irin ka tattara ina ka ina ka tafi. Wannan batun da gwamnatin Nijar ta ce ana nazari kansa shine sake duba yarjejeniyar aikin kamfanin WAPCO na China mai jigilar mai ta bututu domin baiwa 'yan kasuwa damar saka wani kaso na hannun jari a kamfanin. Rufa'i Aisani, mai shari kan harkokin yau da kullum, ya ce Nijar na yin nasara a wannan takun saƙa. Ya ce shugaba Tiani ya zama tamkar wani Trump na Nijar, mataki ne da yanzu yake ci a siyasar duniya, wato naka nuna cewa kai kana kare muradun 'yan ƙasarka, kamar da yadda Rufa'i Sani ya bayyana kan cewa tabbas ya zama dole a jinjina wa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, domin fa yanzu ya zama kamar shine Trump a yankin Afirka, domin muradun 'yan ƙasa yake karewa kuma baya so ya gara tauyacin 'yan ƙasa, wanda haka ne da ya sa 'yan ƙasa da dama suka fara nuna jin daɗin su da kuma murna. Sai dai kuma a ɓangaren nasa, wanda ya kira da suna Aisami Ciroma, masanin dokokin hulɗar kasuwancin ƙasa da ƙasa musamman a fannin ma'adanai, ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan domin kar allura ta tono garma a cikin rikicinta da ƙasar ta China. Ya ce 'yan China har yanzu ba su yi magana ba. Kowa ya san China tana da ƙarfin tattalin arziki, Ko tari ta yi Amurka mana karkarwa, don haka duk da cewa muna tuhumar su da abubuwa da yawa, amma a zauna a sasanta wannan rigima domin yafi. Kamar da yadda Aisami Ciroma ya bayyana kan cewa shi fa gani yake fa bai kamata ce Abdurrahman Tchiani zai ci gaba da zaƙewa ba, domin kamata a zauna a san hanyoyin da ya dace a bi domin sasanta wannan al'amura saboda gudun abin da zai je ya dawo. Sai dai a wani taron manema labarai, ministan man fetur na Nijar ya bayyana cewa matakin koran manyan daraktocin kamfanin CNPC, WAPCO da Soraz a Nijar baya nufin kace kwantaragin aiki da ƙasar ta China, kuma tuni ƙasashen biyu suka bayyana aniyar su ta hawa teburin tattaunawa a nan gaba domin gano bakin zaren da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an sulhunta wannan takaddama. Yanzu dai gare ku muke 'yan ƙasa, musamman ma dai 'yan jamhuriyar Nijar masu bibiyan mu, sai dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan takaddama da ta kunno kai tsakanin gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ƙasar ta China akan gefen WAPCO, Soraz da kuma bututun mai, batun kwangila da kuma batun albashi da kuma irin wannan kace nace da ya faru har aka kore wasu manya-manyan jigajigan 'yan China, wanda kuma da ƙarshe aka ba su warin awanni 42, 48, ma'ana dai kwanaki 2 kacal, da su tattara ina su ina su su bar cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda kawo yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga wani matakai za a ci gaba da fara ɗaukewa. Haka kuma zalika dai in ma koma can ƙasar ta Najeriya, inda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da shan suka bayan korar gwamnan jihar Rivers da kuma ayyana dokar ta ɓaci tare da naɗa sabon gwamna. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya mamaki lokacin da ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers a makon da ya gabata sakamakon rikicin siyasar da ya mamaye jihar. A matakin da ya ɗauka, Tinubu ya dakatar da gwamnan Siminalayi Fubara da kuma majalisar dokokin jihar tsawon wata 6, sannan ya naɗa Kwantoma Riko, wanda tsohon sojan ruwa ne, Vice Admiral Ibok-Ete Ibas, a matsayin gwamnan jihar Rivers. Har yanzu wannan matakin na jawo cece-kuce a cikin ƙasar, inda wasu manyan mutane ke sukar matakin tare da matsawa shugaban ƙasar da ya sauya shawara. A gefe guda kuma wasu na goyon bayan matakin na Tinubu. Wasu daga cikin gwamnonin da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta PDP sun garzaya kotun kolin Najeriya domin neman fafatawa gami da abin da sashe na 305 na kundin mulkin ƙasar ke nufi. Gwamnonin da ke kan gaba a shigar da ƙararsu na jihohin Adamawa, Bauchi, Bayelsa, Enugu, Osun, Plateau da kuma Zamfara. Daga cikin abubuwan da suke nema akwai neman kotun ta ɗauki matsaya kan ko sashen na 305 na kundin mulkin Najeriya na 1999 ya baiwa shugaban ƙasa dama ya dakatar da zababben gwamna da mataimakinsa da majalisar dokoki ta jiha, kuma ya naɗa wani gwamna a riko a ƙarƙashin dokar ta ɓaci. Matakin na zuwa ne bayan huɗu cikin shida na gwamnonin yankin kudu maso kudu sun yi tir da dokar da Tinubu ya ayyana a Rivers. Gwamnan Bayelsa Douye Diri, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin, ya ce rikicin siyasar na Rivers bai kai abin da za a ayyana dokar ta ɓaci a kai ba kamar da sashi na 305/3 ya tanada. Sai dai kuma gwamnonin Edo da na Cross River sun goyi bayan matakin na shugaba Tinubu. A gefe guda kuma ƙungiyar neman shugabanci na gari ta Socio Economic Rights and Accountability Project, SERAP, ta ce ta shigar da Tinubu kara a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja game da dakatar da gwamnan Rivers da mataimakin sa da majalisar dokokin jiha akan cewa tabbas wannan doka ya saba ka'ida. Yanzu dai 'yan ƙasa suna ci gaba da tar da Allah wadai akan wannan matakan da Tinubu ya ɗauka na dakatar da gwamna da kuma ayyana dokan ta ɓaci tare da kuma da bawa tsohon sojan ruwa matsayin kantoma, wato gwamnan riƙon ƙwarya a jihar Rivers.